بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي لا يجليها.
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم. Inda aka sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Firar Locust a faɗin jihar Kano, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman wannan sura mai albarka, Suratul Furqan. Muna lambar aya ta 16. Muna neman agajin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon karanta daidai.
كبيرا.
Lahum ma yasha'una, in ji Allah. Lahum fiha ma yasha'una, ai lahum ma yasha'una fiha, duk abin da suke buƙata a cikin gidan aljannan nan, duk abin da suke buƙata ko duk buƙata matluban kenan, abin buƙata duka akwai a ciki. Domin mu'minai sun roƙi Ubangijinsu tun to da Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha, a cikinta lahum fiha ma yasha'una, ai lahum ma yasha'una fiha kenan, a cikinta duk abin da suke buƙata akwai cikinta. Khalidina fiha, suna madawwama. Wala tukhzina yawmal qiyamah. Rabbana, Ubangiji mai dubin suna, wa atina, kuma ka ba mu, ma wa'adtana ala rusulika, abin da kai mana alkawari game da manzanninka. Allah ya riga ya yi alkawari ga manzanninsa zai ba su aljanna. Lokacin da bawa ke roƙon Allah, to Allah zai ba shi wannan abu a ranar lahira. Domin mala'iku suna roƙon wa mu'minai za su lambar ayat. Wa yawma yahshuru, sai Allah ya ce ranar da Allah zai tattara su, zai tattara mu'minai, zai tattara kafirai, wa ma ya'buduna min duni, waɗanda suka saba mishi. Wa yawma yahshuruhum ko wa yawma nahshuru. In ya ce wa yawma yahshuru, khabar kenan, ranar da Ubangiji zai taro su. Wa yawma nahshuru, za a taro su, ga su gaban Allah, ga masu bauta. Sai Allah ya tambayi waɗanda ake bauta mawa: a antum adlaltum ibadi, shin ku ne kuka ɓatar da auliya, mu riƙi wani badaɗi ko kuma majibincin al'amari min dunika, koma bayanka, wilaya ga wani ko Musa ya yi mana da'a ko kuma ya bi namu? Ƙasa dawowa suka bar hanya, suka bar ambatonka, suka gafala daga barinka, hatta nasu dhikra, har suka manta da ambatonka, wa kanu babu. Amma sai dingi kiran Annabi Isa, yana ce masa: a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini? Yace subhanaka, sai ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Duk mutumin da ya kasance ɓatacce, Kakke to shi ne zai akwai wanda ya kai annabi daraja? Babu. Suna sa rai ne Allah ya ba su aljanna. Mu kuma zama kaɗai yanzu da za mu ɗauki lokaci a ce babu fankan nan, sai kowa ya ja daga cikin watanni yawan tsananin zafin rana. Haka annabi yake fita, sahabbai kaga mutum ya cire rawanin shi, ya kekketa, ya ɗaure. Annabi Allah ya aiko daga saman bakwai a gaya wa annabi Muhammadu ya gaya musu. Naru jahannam ashaddu harran law kanu ya'lamun. Wallahi wutar jahannama ta fi tsananin zafi da tiriri da su asham. To kuma ga nan Allah ya kira sura masu da guda suratul qiyama, surar tsayuwa. Ba za ka tsaya asalin tsayuwa ga wannan ai daga ji ka san babban sunan da ke ranar kiyama, ranar tsayuwa da ba a kira ba. Tashinta shine a suna caji. Da aljannan da ake cewa an tattale ta din, lahum ma yasha'una fiha faqad kadzabukum bima taquluna. Haƙiƙa sun ƙaryata su kafirai bautan gumaka da dodanni, bima taquluna, bisa ga abin da kuke faɗa daga cikinku, domin inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka ita ce zalunci ta ƙololuwa. Nuziqu azaban kabira, Allah ya ce za mu ɗanɗana mishi azaba mai girma. Da Allah ya turo ba kafin kai annabi Muhammad wani manzo daga cikin manzanni ko annabawa, illa innahum la ya'kuluna wa qalu ma li hadha ar-rasul. Haƙuri ba ma'ana ku yi haƙuri, haka lamarin yake. Wa kana rabbuka basira, Ubangijinka mai kallon komai da kowa ne, sannan kuma Allah ba shi iya sarrafa ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mafi alkhairin kasuwanci shine kasuwanci da kai, sannan kuma mai kuɗi talaka zai ji cewa wannan fitina ne gare shi, mai kuɗi zai ji wannan fitina ne gare shi, mai lafiya zai zamo kamar fitina ne akan mara lafiya, mara lafiya zai ji fitina ne shi akan mai lafiya, mai ɗaukaka, mai daraja wanda Allah ya fifita zai ji shi fitina ne ga wanda Allah ya kaskanta, wanda ya kaskanta zai ji shi fitina ne akan wanda yake sama da shi, shi ne fitnatin. Abdullahi ɗan Abbas ya ce Allah ya sanya sashin mutane bala'i ne ga sashi saboda ku yi haƙuri game da abin da kuke ji daga gurinsu, kuke kallo daga irin abin da Allah ya fifita su da shi, sannan kuma kuna bin shiriya ko ku bi shiriya. Aka ce wannan ya sauka ne cikin bala'in da yake faruwa ko fitina ko jarrabawa tsakanin masu mulki da waɗanda suke ƙasa masu mulki. Yanzu komai ya faru, Suwa ake zaga? Gwamnati. Ko? Za a iya ba da abinci waɗanda suka kasance talakawa, in an sa kai ne shugaban rabo, ana rabon daidai? Idan shi ma ya zama an ba shi ya yi haramburum hayam ga na ƙasa da shi, ya yi rubda ciki, to su ma waɗanda suke ƙasa da shi, kowane reshe in an tashi ba su, su ma za su yi mai, za su yi rubda ciki, yagi in yaga ke. Shi sa suka ce daga cikin al'umma za ga kowa da irin kalan yadda Allah ya yi shi. Wannan yana jin zafin wancan, wancan yana jin zafin wannan, saboda kowa yana jin kamar ɗayansu shi yake tare masa arzikinsa, bayan kuma arziki na Allah ne maɗaukakin sarki. Wannan Allah maɗaukakin sarki ya fifita shi a kan wannan. In ba waɗanda Allah ya cire wa gilli ba, sai ga mutum yana hasada akan abin da bai kamata ya hasada ba ma. Haka ne? Yanzu da za a ce, ku yi haƙuri da misalin da zan buga, ko da kowa zai ji ya taɓa shi, ku yi haƙuri. Misali, yanzu ka san cewa komai an ware masa shugaba. Yanzu idan an ce 'yan acaɓa, sai ka ji suna da 'yan taxi, suna da 'Yan acaɓa.
shugaba. Shugaba.
'Yan keke napep.
Masu dele.
Eh? Suna da shugaba su ma ko?
Har 'yan dako.
Na?
'Yan dako ma suna da
'Yan dako. 'Yan lemo.
Union ɗin 'yan faci.
Na?
Faci.
'Yan faci ma suna da shugaba. Masu aski.
Duka.
'Yan shayi.
'Yan shayi suna da shugaba.
'Yan indomi daban, 'yan shayi daban.
Eh?
Shugaban 'yan shayi da indomi daban-daban.
Shugaban 'yan shayi da indomi daban, shugaban 'yan shayi zalla daban. Sarki na makafi, sarki na kutare, sarkin guragu. Komai na?
Yarurruka ma suna da sarakuna.
To. Kowane yare shi ma yana da sarki, sarkin Fulani, sarkin Yarbawa, bare-bari ne dai ban san ko suna da sarki. Na? Eh? Bare-bari suna da sarki. A ina? A ina? A nan Gombe.
Har anguwa suke da shi anguwan bare-bari.
Na?
Har anguwa suke da shi na bare-bari.
Ok, na, eh, haka. Saboda ka san Fulani ba za su zauna ba ma'aikata kusa da su ba. Wannan jama'a ku gane fitina ce. Wannan ita ce siyasa ta duniya yanzu, amma siyasa fir'auniya.
Malam, ina gaya ma ranar baka ji ba, ranar kana wai UFJ. Ni da idona na ga tirelan lemo an zubar.
La hawla. Ta ruɓe. An kawo lemo an ƙi sai da ita, sai da aka zo aka ta ruɓe ta aka zubar da ita saboda layin ta bai iso ba, kuma duk kyanta.
Sai ton ɗinsa ya zo sannan.
Ton ton ne.
Ya yi garaje.
Ya to ga abokina ya yi kifi, ranar sayarwa an matsa mishi.
Ya zo aka ce ba ton ɗinsa ba ne.
Shi ke.
Shi ne Fir'auna da ya tashi sai ya kakkasa mutane, yastad'ifu ta'ifa, sai raunana waɗannan. Idan an kama waɗannan ane musu azaba ko, to shi kenan ba da waɗancan ake ba, sai waɗancan kowa in ya zo sai ya wuce, ba su sautawa. Idan aka sake waɗannan aka zo kama waɗannan ko, to su waɗannan idan suka zo su ma idan marru bihim yataghamazuna ake. Kaji jiya ana horar da mu nan suka zo suka wuce suna kyalkyale dariya, mu ma ga yanzu an kama su. Duk lokacin da 'yan acaɓa aka zo ana kame, na ruwan ɗan mota da shi?
Ɗan keke na tafi.
Babu, babu, sai ka ji ba ka jin damuwa, wannan ba ɗan uwanka ba ne, an riga an sa maka ƙyamar shi. Don haka an sanya bambanci kai da shi ba ɗaya ba ne, amma musulunci ya haɗe kuma ka tuna wa kunu ibadallahi ikhwana. To kuma ka sani duk rayuwarka ko baka isa ka yi rayuwa kai ɗaya ba. Duk kuɗinka ka sani kuɗin nan kana tattala shi don wani ya yi hidima ne, shi ma mai hidiman zai yi ne don kai, kai ma za ka nemo kuɗi don shi. Kun yarda?
Na'am.
جعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. Ai isbiru, ku yi haƙuri kawai. Haka muka sanya sashi ku sai sun fitini sashi. Duk kuɗin mai kuɗi in shaddan shi ta cika, shi da gan shi zai yashe. Wa yake kira?
Lebura, talaka.
Idan an gama kwasa me yake ɗebowa? Ya bayar. Don waye nemi kuɗin? Da ya zo ya ba wa. Yanzu ya je ya wahala ya nemo kuɗi don ya ba da kuɗi wa wani kuma wanda zai wahala masa shi ma. Shi kuma idan ya karɓi kuɗin dole zai ci zai sha. To shi ma yadda ya kanna wancan, to sai zo layin ɗan masara shi ma a kanna mishi. Haka ne?
Na'am.
Shi ma idan mai masara ya zo ya kannar, to sai shi kuma zai je nemi taki ai. Masu taki su ma sai su kanna mishi.
Kanna.
In ya je dole zai nemi manoma ko masu noma ma sai su ne su kanna mishi. Su masu noma in sun gama noma za kuma su je su ne su sai masara su yi cefane, su ma su je a ne.
Tsada. Na'am.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة. ذاك وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. Lokacin da waɗansu suka zo suka samu Abu Zar da Ibn Mas'ud da Ammar da Bilal da Suhaib da Amir ibn Fuhair, mun gane wannan da kyau ko? Kafirai sai suke cewa yanzu za mu musulunta irin waɗannan bayi, yadda su Bilal suka musulunta, mu ma mu musulunta kamar irin waɗannan. Suka ce a sai ka kori waɗannan, mu za mu musulunta. Kaga dai fitina kan fitina. Da haka halin fakirai da halin masu kuɗi za ka samu kowa yana ƙoƙarin ya tsananta wa ɗan uwansa. Shi wannan ya tsananta wa wancan, wancan ma ya tsananta wa wancan.
Sai hadisi ya zo, hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari da Muslim, da kuma al'imamu Bagawi ya kawo cikin Sharh Sunna nashi, yake cewa an karɓi hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira yana dangana hadisi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi yake cewa idza nazara ahadukum ila man fuddila alayhi fil mali wal jism, duk mutumin da ya ga wani wanda Allah ya ba shi fifiko a kan shi, Allah ya ba wancan dukiya da kyan jiki, falyanzur ila man duna, shi kuma ya kalli zuwa ga wanda yake kasansa fil mali wal jism, cikin yanayin kyan jiki da dukiya. Wannan ya ishi ɗan adam buga misali mai kyau. Ba ka ganin wannan yana tafiya da ƙafa, wannan kuma Allah ya ba shi keke. Kullum tamannin mai kafan nan ko da keke ya samu, in ya sami keke sai ya ga cewa lallai wannan kuma sai ya hango cewa ga mai mota na kwanan nan ne kyanta in samu mota ni ma yanzu ba mashin ba. Shi kuma mai keke yana ganin mai mashin, mai mashin kuma yana ganin mai mota, mai mota kuma yana ganin ya dinga fantamawa a irin manya-manyan motoci ba irin karin tashi ba. In zai tafi Abuja yanzu ya kamata ya ajiye motarsa ne a gida ya bi jirgin sama. Ba ka deka na mutane yake ba. Waɗannan dukkaninsu suna kasantuwa ne game da yanayin yau da gobe abin da lamura suke gwadawa na yayin ɗan adam game da rayuwar shi. A gurguje za mu yi bayani kaɗan kamar yadda muka fara jiya game da daren da za a shiga yau, daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr ko yau ne?
Yau za a fara. A yau za a fara dai, amma ba yau ba.
Ba ku sani har ka mana hukunci ba yau ba ne?
Bai shirya tsayuwa ba ne bai na gama.
Allah ne za ka tashi ko ka tashi. Eh? Wasu fara tahajjud tun jiya, kai dai jiya baka tashi ba.
Sai yau.
Yau ne za ka tashi? Kalmar jiya ne to.
Amma yau ba na bacci ne ba.
Eh?
Ya fi shekara 7 ba na bacci.
A to ka kyauta Allah.
Ba bacci ba.
Haka muke. In an kuma ka kuma ba ka sani.
Bayan na yi azkar da safe sai.
To a gurguje, ga nan hadisai da yawa sun zo daga Nana Aisha take cewa taharraw Lailatul Qadr fil ashr al awakhir min Ramadan. Ku nema ku kirdadi daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan. Nana Aisha take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yujawiru fil ashr al awakhir min Ramadan wa yaqulu taharraw Lailatul Qadri fil ashr al awakhir min Ramadan. Annabi ya kasance yana keɓance kanshi, yana shiga mai kenan itikafi. Ba ittifaki ake cewa ba jama'a, itikaf a goman ƙarshen watan Ramadan. Hadisin Bukhari da Muslim. Ta karɓa take cewa annabi ya ce ku ji taharrau, ku yi kirdado, ku yi duk iya tsananin bincike, ku kai ku komo ku nemi Lailatul Qadr fil witr, a cikin witri, ku neme ta cikin mara. Daren yaushe? 21, 23, 25, 27, 29, a goman ƙarshe. Wannan hadisin Bukhari ne. Nana Aisha ta ƙara cewa annabi ya kasance in goman ƙarshe ya zo Na watan Lamarana ahyan laila, sai rayar da darare gaba ɗaya, wa ayqadha ahla, sai ta da iyalansa, wa jadda wa shaddal mi'zar, sarki ya tabbata wa Allah, ya zage dantse sannan kuma ya sha ɗamara.
Allahu Akbar.
Tashi aiki. Wa anha qalat, Nana Aisha tace ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yajtahidu fi ramadana ma la yajtahidu fi ghairihi, yana tashi ya matsa, yayi iya ƙoƙarinsa, ya dage ga yin ibada a cikin dararen Lailatul Qadri sama da yadda yake tashi a sauran dararen. A goman ƙarshe ke. Duk sauran ranaku na duniya ba na ga annabi yana matsawa ga yin ibada kamar wannan. Nana Aisha take cewa, qultu ya Rasulallah, annabi ne ya shigo yana tada iyalansa, sai tattashe su ya ce ku tashi, ku tashi, ku tashi. In an tashi, to ranar da ta zo da kanta, daren annabi ya san wannan ita ce. Lalai sabon na 'yan gata ne, na rantse da Allah. Malam Musa, ba a zo a ce maku tashi yau da ita.
Magana ya ƙare.
Karkato kenan fa. Ba misali na san in zan zo a tashe ka, za ka tashi a sauran kuwa? Za ka ce a ai mala ya ce zai tashe ni ranar, kuma kai ɓatar kai kamar ta silent. Allah kar ka jarrabe mu da haka. Allah ka sa duk wanda suke nan gurin, Allah ka mana gamdakatar da duk wanda yake kallon mu a social media, da duk inda ake karantar da sunna a faɗin duniya, da duk al'ummar musulman duniya. Ya Ubangiji, wannan daren ka sa kowa ya shige.
Saka da alheri.
Take cewa ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, a ra'aita in alimtu ayya lailatin lailatul qadri ma aqulu fiha? Annabi, kana ga in na gano, na kirdada, na canki inin, na gano daren ita ce daren Lailatul Qadri, ko me ya kamata ya manzo Allah ya faɗa? Wasu suka ce annabi ne ya tashi su ya ce ku tashi yau ne ita.
Iya larabcin tan nan sai da ta tambaya.
Na?
Duk iya larabcin tan nan sai da ta tambaya.
Tilas. Kala kuli, ya ce ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Ubangiji, kai ne mai afuwa, kana son yin afuwa, to ka mun afuwa. A zo an tambaye ni da safe, amma cikin bincike sai ya bayyana min Malam Bin Baz sai bayani a dukkanin gaɓoɓi na ibada, duk wani aikin lada in ka yi shi a daren karɓaɓɓe, kuma za a baka ladan abin kamar ka yi shi a waɗannan kwanaki. Shekara nawa? 80. Na 83. Shi ne ya ce a ciki bayan an shar'anta yin sallah, to kuma ga waɗanda za ka samu wata kuma tana haila ai. To kaji shigowa nan masallaci da na yi, sai aka tare da wani kuma ya ɗebi goman ƙarshen nan zai yi wani ta goma shi waɗansu mutane. Kullum har a ƙarin Ramadan na ce kaji maza manya yi wai biri ya ga ɓarnan giwa ya ce ka ga masu yi don Allah. Na'am, a ce ka tattara jama'a ko nawa ne a ƙirga maka adadin waɗansu mutane ka ce za ka ciyar da su Daga yanzu har Ramadana ta ƙare, don Allah wani aiki ya fi wannan? Na'am, ka gama azumi ya zama shi ne baka ci da sha. Ba Musa ba. To ga wata nan ita kuma tana al'ada ko kuma matsala na rashin lafiya, shi ba zai iya tashi ya yi sallan ba. Shi ne sai Malam Bin Baz ya ce dukkan fuskoki na aikin alkhairi kawai a buɗe a dinginta, domin Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Sannan kuma Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina, inji mai abu. A daren ake budget na shekara mai zuwa, sai aka samu listinka kana ibada allaji. Na'am, to sai ka zama ka shar'anta, ko ka zauna kana karatun Alkur'ani mai girma, ko ya zama kana sallah, ko ya zama kana karatun Alkur'ani, ko sadaka, ko yin istighfari, ko kuma wani abu na ambaton Allah, ko kuma ka tsorurci wani abu na aikin Allah ka dinga yi a dararen. Malam Bin Baz sai ce ka cinki daren da izinin Allah. Sai ce kuma duk sallah kana idar da ita kar ka manta. Annabi ya ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'af anni. Amma ka dubi duk sallolin farilla kaf da girmansu da darajarsu, ba abinda annabi ya ce a yi na wannan, amma sai ya ce a dingi daren Lailatul Qadr. Sauran kuma fa sai ya ce duk mutumin da ya idar da sallah ya ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Amma wannan kuma ya ce idan kun yi, kun yi, ku dinga cewa me? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ko fa'fu anna. Idan sallar jami'i ne za ka yi addu'a wannan. Kun ji iya nan? To ba ruwanka da ƙari. Na tuba kuma aikin gafara dan Allah. Kar mutum ya je shi ya nemi wasu kalmomi ya ƙara sama da wannan. Ba kalmomin ba ne ba kyau, a'a, zubin salon zancen ne ba yadda annabi ya koyar ba. Ka ji za a ɗora a kan abun awun iya wannan, a ce to iya wanda aka ba su mai awun innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ne ko fa'fu anna, sai ka je ka karanto Allahumma innaka afuwun ghafurun shakurun kaza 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 tuhibbul afwa fa'fu anna, ka zo ka kawo musu ce a ba a ce su auna irin wannan ba. An samu matsala ko ba a samu ba? Shi annabi bai wahalar da jama'a. Da ka iya abin da aka tsaya ka tsayu iya nan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki waɗanda suka shiga itikafi kar su manta da cikin addu'o'i na kar ku manta da mu, mu ma Allah ya hana mu kar mu, ma'ana ya hana mu mantawa da ku. Allah ya sanya mu dinga tuna juna cikin kyawawan addu'o'i. Allah ya sa za ka ba kana ta murmushi ba. Na kar sha Allah ka je ka manta da ni. Na'am. To Allah ya biya mana bukatu mu na alkhairi, abinda muke nema Allah ya ba mu, wanda muke neman tsari ko muke tsoro Allah ya mana katanga da shi. Akwai wata sanarwa ne? To insha Allah muna ganin za mu dakata a nan. Sanarwa kawai ta gobe ne insha Allah, wanda zai ja mu sallah muna sa ran Abdallah Gadon Kai ne zai zo ja mu sallar Juma'a a nan in Allah ya so. Abu na gaba kuma in Allah ya yarda, kamar yadda aka sanar cewa ana buƙatar abubuwan da za a kai gidan A prison. Insha Allah muna buƙatar duk wanda yake da kwano, ina irin kwanuka na robobi na almajirai ɗin nan, ranar Asabar za mu je mu kai wannan ziyara a danka a hannunsu. To da haka muna buƙatar duk wanda zai kawo nashi ya kawo gobe. Ka yi ƙoƙari ka ba da gudunmuwanka, baka sani wanda zai ci abinci kila ya maka addu'a cewa Allah ya biya maka buƙata, kila ta harshen shi ne Allah ya ga dama kuma zai amshi naka addu'a. Domin hanyar Allah ta fi ta cali yawa, kuma ka san a bakin wa Allah zai karɓa ba. Ina ga shi
Sai dai malam sun ce yana hawa mimbari ne, 12 zai hawa mimbari.
To, kafin 12 kenan kowa yana.
Kar mutane sai la'asar
Muna roƙon Ubangiji Allah mana mai kyau ya ba mu ikon aikata kyakkyawa. In kun ji ya saɓi zance an kai har ƙarfe nawa ɗaya kafin a shiga sallah, na ɗauki ba da uzuri da Allah. A masa uzuri duk yadda ya kawo mana, domin baƙo ne mai alkhairi a cikinmu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.
Barakallahu.